Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda muka saba a kullum, duba na tsanaki dangane da wasanni da ake ci gaba da fafata a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Tun da gashi a halin yanzu tuni muka samu jerin ƙungiyoyi guda uku wanda suka dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A tattaunawar mu ta jiya dai tuni muka tattauna dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, wanda tuni ta dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya bayan rawar gani da jerin 'yan wasan ƙasar Faransa suka taka a karawar da suka yi da wato abokiyar karawansu a ƙarshen makon da ya gabata. Dan wasa Kylian Mbappe, idan baka manta mai sauraro, shine taka rawar gani a wannan karawa, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta zama ƙungiya na farko wato mai riƙe da kambun gasar da ta dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Mun ga yacce ƙasar Brazil ma ta bi sahun ƙungiyar ta ƙasar wato Faransa, yayin da ƙasar Portugal tare da fitaccen ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo su ma sun bi sahun ƙasar Brazil ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Faransa na ganin cewa sun dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A halin yanzu mu duba na tsanaki dangane da ƙungiyar ta ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, wanda su ma tuni suka dangana, wato ƙasar Portugal ɗin kenan, wanda su ma tuni suka dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Mu ɗauki karawar ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya a farko wanda aka fafata a daren jiya. Duba da cewar ƙasar Jamus ɗin ta taka rawar gani a wannan kara da suka yi tare da ƙasar wato Spaniya, inda a ƙarshe dai aka sulhunta 1-1 kai kunnen doki a ƙarƙare wannan wasa. Dan wasa Alvaro Morata da ya shigo daga benci shine fara zura ƙwallo kafin ɗan wasa Nicolas Füllkrug ya warware wannan ƙwallo, inda aka tashi 1-1, kuma hakan ya tabbatar da cewa har yanzu ƙasar Jamus tana da fata a gasar na cin kofin duniya, na ganin cewa ta tsallake zuwa zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a daidai wannan lokaci kenan. Wannan kara dai mun ga dan wasa Alvaro Morata ya shigo daga benci, kuma ya kasance dan wasa na shida a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya wanda ya shigo daga benci kuma ya zira ƙwallo, yayin da kasance dan wasa na farko da ƙasar Spaniya wanda wato ya fi zira ƙwallaye daga benci a wa ƙungiyar ta ƙasar Spaniya tun shekara ta 2010. Dan wasa Nicolas Füllkrug shi ma da ya shigo daga benci wa ƙasar Jamus din ya zira ƙwallo, ya zama ɗan wasa na farko da ya shigo daga benci ya zira ƙwallo wa ƙasar Jamus din tun ɗan wasa Mario Götze na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus wanda ya shigo a shekara ta 2014, kuma ƙwallo ɗaya tilo da ya zira ta tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Jamus a wancan lokaci ta lashe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A wato abin da ya faru kenan a wannan karawa. Kafin shigan ɗan wasa Nicolas Füllkrug da kuma ɗan wasa Alvaro Morata, ko da mutum ma bai da ido, in har yana bibiye da wannan wasa ya san cewar an ɗan makale a guri guda. Ana buƙatar 'yan wasan da za su shiga su ɗan yi guje-guje a gaban yadi na 18 don ganin cewar sun ba da dama wa sauran 'yan wasa da suke taka leda tare da su sun shiga cikin wasan sun ba da ƙwallayen da ake buƙata don ganin cewar an zira. Spaniya ta yi ta shafa ƙwallo, babu ɗan wasan da yake guje-guje a gaban yadi na 18, hakan ya sanya suka fuskanci ƙalubale. Amma bayan shigan Alvaro Morata, cikin minti kaɗan kagari ya taɓa zare. Alvaro Morata kenan, ya san lokacin da ya kamata ya shiga a lokacin da ya dace kuma ya tallafa ƙungiyarsa ta zira ƙwallo. Ga ɗan wasa Nicolas Füllkrug ɗin shi ma kusan mai tsaron ragar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ya doki irin wannan ƙwallo wato wanda Jamal Musiala ya gwada a wato cikin wannan wasa, amma sai dai Nicolas Füllkrug ɗin ya nuna gogewarsa wajen ganin cewa ya zira wannan ƙwallo da kyau kuma ta shiga raga. Kuma ko shakka babu, dan wasa Jamal Musiala na ƙasar Jamus ɗin dole a yaba masa na irin rawa da yake taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ɗin a gasar cin kofin duniya. Duk da cewa suna fuskantar ƙalubale, abin da aka yi yau ba shi ake samu a gobe ba, ana ta ja in ja, amma sai dai duk da haka dan wasan yana nuna iyakar iyawarsa a duk lokacin da ya samu ƙwallo, ko shakka babu. Mu tsallake wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya da ƙasar wato Jamus, mu dangana karawar wasannin da aka fafata a wato yau ɗin nan, wato Talata kenan, wancan Litinin, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru ta 3-3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sabiya wasan da suka fafata. Ƙasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Koriya ta ji jiki a hannun ƙasar Ghana da ci 3-2. A wato karawar ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland shi ko an tashi ci 1-0. Ƙasar Brazil ɗin ta yi nasara, inda ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Henrique Carlos Casemiro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya zira shine tabbatar da cewar ƙasar Brazil ɗin ta samu nasara wannan wasa. Ƙasar Portugal kwa kwallaye biyu da ɗan wasa Bruno Fernandes ya zira ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta samu nasara har da ci 2-0. Mu ɗauki waɗannan jerin wasanni ɗaya bayan ɗaya, musamman karawa wasa na farko da aka fafata, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Kamaru ta fara ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya.
Wannan wasa fa ya ɗebi 'yan kallo, inda muka ga jerin 'yan wasa da suka shigo daga benci na ƙungiyar ta ƙasar Kamaru, musamman Vincent Abubakar, suka tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru na ganin cewar ta kwaci kanta a hannun ƙasar Sabiya. Kafin hutun rabin lokaci dai ƙasar wato Kamaru ta shiga gaba har da ci 3-1, amma bayan hutun rabin lokaci ƙasar Kamaru ta yi kukan kura, inda ta koma cikin wannan wasa don ganin cewar a ƙarshe ta samu nasara har da ci wato kwanci don ganin cewar an karkare 3-3 a wannan wasa an canjaras. Hakan ya sanya suka yi wannan rawa don ganin cewar sun tallafa ƙungiyar su. Ko shakka babu ƙasar Kamaru ta taka rawar gani. Kuma a wannan kara ana cikin taka wasan, abu ɗaya da nake tunuwa shine furuci da shugaban hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar wato kamar yayi Samuel Eto'o na cewar fa ƙasar kamar ce za ta lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. To za dai mu jira mu gani a halin yanzu su tsallake zuwa zagaye na gaba kafin a yi wannan lissafi. Kazalika dan wasa Vincent Abubakar na ƙungiyar ta wato ƙasar Kamaru ya kasance dan wasa na farko da ya shigo daga benci ya zira ƙwallo kuma ya tallafa aka zira ƙwallo a wato daga nahiyar Afirka kenan, yayin da kungiyarsa ta samu ta kwaci kanta da kira a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya. Kazalika dan wasa Eric Maxim Choupo-Moting na ƙungiyar ta ƙasar Kamaru ya taɓa zare a wannan karawa. Kazalika karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Koriya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Ghana fafatawan da aka yi, mun ga da dan wasa Muhammad Kudus ya taka rawar gani a wannan karawa. Dan wasa Muhammad Kudus na ƙasar Ghana da ya zama dan wasa na biyu mafi ƙarancin shekaru a nahiyar Afirka da ya samu nasarar zira kwallaye biyu a gasar cin kofin duniya, inda ya bi sauran dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa, wanda shi ma ya kasance ya taka irin wannan rawa a shekara ta 2014 a lokacin da ya zira kwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya kenan a daidai wannan lokaci, yayin da Muhammad Salisu ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana ya kafa tarihi shi ma, inda ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙungiyar ta ƙasar Ghana da ya zira ƙwallo a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Tabbas wannan wasa fa an yi kare jini biri, wato an yi kare jini biri jini, yayin da aka yi ba ta kashi a ƙarshe ƙungiyar ta ƙasar wato Ghana ta kwaci kanta. Duba da cewar bayan ƙasar Ghana ta zira ƙwallaye har guda biyu a wannan kara, ƙasar Koriya ta da cikin wasan kuma ta warware waɗannan ƙwallaye gabaki ɗaya. Yayin da a ƙarshe kwaɗan wasa Muhammad Kudus shine mayar da martani na ƙarshe wanda ƙungiyar ta ƙasar Koriya ta gagara sake cewa komai. Kuma a ƙarƙare wannan wasa a haka aka tashi ƙasar Ghana ta samu nasara. Hakan ya tabbatar da cewar fa ta bar damanta na ganin cewar ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa a buɗe. Duba da cewar fa a halin yanzu rukunan gabaki ɗaya sun caɓe. Duba da cewar kowace ƙungiya ta samu nasara a daidai lokacin da ya kamata a ce ta samu. Dangane da rukunin da ƙasar Brazil take ciki kuwa, tuni dai ƙasar Brazil din ta bi sahun ƙasar Faransa kamar yadda ka ji a farko na ganin cewar ta dangana zagaye na gaba bayan ta lashe wasannin ta guda biyu. Kasar Brazil dai ta fuskanci ƙalubale matuƙa duk da cewar ba dan wasa nema, amma sai dai a ƙarshe ƙasar Brazil din ta kwaci kanta da ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Henrique Carlos Casemiro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya zira. An tashi wannan wasa ci 1-0, kuma tabbas ko shakka babu ƙwallo da Casemiro ya zira ta ciwu. Dan wasa Casemiro ya tallafa ƙasar Brazil din wajen ganin cewar ta samu wannan tikiti na fafata wasa a zagaye na 16, kuma za ta yi fatan cewar za ta hutar da wasu daga cikin fitattun 'yan wasanta a wasan zagayen ƙarshe, kafin kuma ta yi fatan dan wasa Neymar zai dawo akan lokaci don ya tunkari wasannin da za su fafata na wato zagaye na 16 a gasar ta cin kofin duniya. Kada ka manta duk ƙungiyar da ta kare a mataki na farko a wannan rukuni da ƙasar Brazil take, ƙungiyar da ta kare a mataki na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal take, a nan ne za su fafata. Wato duk ƙungiyar da ta kare a mataki na biyu a rukunin ga da rukunin ha, wanda ya kare a mataki na farko shine zai kara da na biyu, haka wanda ya kare a mataki na biyu shine zai kara a mataki na farko daga rukunan gaba ɗayan su. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance dangane da wannan rukuni a halin yanzu. Kuma kamar yadda kaji, tuni ƙasar Brazil din tafi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa dan danganawa zagaye na gaba na gasar cin kofin duniya. Kazalika ƙasar Portugal tare da dan wasan ta Cristiano Ronaldo ma dai ba a bar su a baya ba, inda dan wasa Bruno Fernandes shine ya ƙwace su a daidai wannan lokaci. Bruno Fernandes ya zira kwallaye biyu a wannan kara, inda ƙungiyar ta ƙasar wato Portugal ta tabbatar da tikitin da na fafata wasa a zagaye na 16. Kuma tuni dan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya dangana shafinsa na sada zumunta wato Facebook, Instagram da kuma shafinsa na Twitter, inda ya wallafa kalamai daban-daban, ya bayyana cewa fa har yanzu mafarkin da suke da shi na ganin cewa sun lashe gasar cin kofin duniya yana nan bayan wannan nasara na musamman da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta samu. Ko shakka babu ƙasar Uruguay ta iya ƙoƙarin ta na ganin cewa ta ba ƙasar Portugal matsala, amma sai dai Bruno Fernandes gogewansa, duba da cewa a wasan farko dan wasan ya zira kwallaye, ya ba da tallafi an zira kwallaye biyu, yau kuma shi da kansa ya je kai saƙon.
Ya zira ƙwallaye biyu da kansa, ɗaya bugun da kai sai mai tsaron gida da shi ya samu, ɗaya kuma ya saro ƙwallo wa Cristiano Ronaldo ne don ya dasa ta da ka Ronaldo bai samu wannan ƙwallo ba, kafin kuma shi ya zira wannan ƙwallo da kansa kuma ya tabbata cewa ya zira ƙwallaye biyu a wannan kara'a. Dan wasa Bruno Fernandes dai a halin yanzu yana da hannu a ƙwallaye huɗu da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta zira, kuma kan ya tabbatar da cewa shi da Kylian Mbappe ne kacal suke da irin waɗannan lambobi a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 da ake fafatawa. Bruno dai a wasanni 11 da suka gabata da ya fafatawa ƙasar Portugal ya zira ƙwallaye a wato wasanni bakwai kenan. Cikin wasanni 11 yana da ƙwallaye bakwai a baya bayanan da suka gabata. Tabbas Bruno yana taka rawar gani wa ƙungiyar ta ƙasar Portugal tun gasar cin kofin Euro da aka fafata a shekarar da ta gabata. Dan wasan ya dawo kan ganiyarsa kuma ya gane matsalarsa a ƙungiyar ta wato ƙasar Portugal kenan a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan wasanni da aka fafata, mu dubi wasanni da za a fafata a gobe a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya kenan. Akwai wasanni daban-daban da za su gudana, karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal da misalin ƙarfe 4, sai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands da ƙasar Qatar mai masaukin baki da misalin ƙarfe 4 shi din ma. Ƙarfe 8 ƙasar Iran da ƙasar Amurka, yayin da a daidai wannan lokaci akwai kara tsakanin ƙasar Wales da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. A rukunin A akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands a mataki na huɗu, Ecuador a mataki na huɗu, Senegal a mataki na uku da maki 3, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Qatar ba ta da maki. Ƙasar Netherlands na sama da maki 4, Ecuador na na biyu da maki 4, ƙasar Senegal na na uku da maki 3. Akwai ɗiban 'yan kallo fa a wannan rukuni. Kowace ƙungiya tana buƙatar aƙalla nasara don ganin cewa ta dangana zagaye na gaba a cikin jerin ƙungiyoyi guda uku, Netherlands, ƙasar Ecuador da kuma ƙasar Senegal. Za a ɗebi 'yan kallo ko shakka babu, shi yasa ma aka saka lokutan wasan a daidai wa daida. Ba kowa ba zai san abin da abokin karawansa yake fafata ba sai an karkare wannan wasa. Kuma duk da haka kowa makomansa yana hannunsa a wannan rukuni. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance. Kazalika ma dai rukunin ba, kamar yadda kace, akwai jerin wasanni da za a fafata. Ƙasar Ingila za ta barje gumi da ƙasar wato Wales da misalin ƙarfe 8, sai ƙasar Iran da ƙasar Amurka ƙarfe 8. Ƙasar Ingila na saman wannan rukuni da maki 4 kamar yadda kake gani, a ƙasar Iran a mataki na biyu da maki 3, ƙasar Amurka a mataki na biyu da maki, a mataki na uku kai afuwan da maki 2, sai ƙasar Wales a mataki na huɗu da maki 1. Nan ma fa akwai ɗiban 'yan kallo ko shakka babu. Za mu jira mu ga wannan kara tsakanin ƙasar Wales da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila don ganin cewar an tabbatar da jerin ƙungiyoyi guda biyu za su bi sahun ƙasar Portugal, ƙasar Faransa da kuma ƙasar wato Brazil na ganin cewar sun dangana zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, a daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. Na gode, sai an jima.